Da gaskiya Dakta Hassan, an gaida kai mazan fama. Duk ɗaukacin manoma na Kano sai godiya suke yi ma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake ganawa a cikin wani sabon shiri mai suna Dakali Gatan Bako.
Iye, aiki da gaskiya Dakta Hassan, an gaida kai mazan fama.
Shirin Dakali Gatan Bako shiri ne da aka ƙudura aniyar karaɗe Kano kakaf domin shayar da ku labarin sanwa kabakin arziki daga wani tallafin inganta rayuwar al'ummar jihar Kano mai taken Appeal Project, wanda Malam Hassan ke matsayin ɗan jagora, wanda tafiyar tasa an ce ba kuskunda ko kumbiya kumbiya. Ɗan jagora ne wanda kullum ke hakurin ganin makafi sun yi ido. Za ku ji ta bakin al'ummar da suka amfana, wanda sun haye gada sun isa garin Muna Fata, wanda garin Ganduje da ke yankin karamar hukumar Dawakin Tofa, garin Baba Gwamna, can muka fara zantawa. Mata da maza, yanzu ba sauran bala'i, za ku ji me suke cewa.
Iye, aiki da gaskiya Dakta Hassan, an gaida kai mazan fama. Duk ɗaukacin manoma na Kano sai godiya suke yi ma.
Wato babu shakka a yanzu gwamnatin jihar Kano, Baba Ganduje albishirinka, an yi maka shinge, a iya cewa ka huta jira a zaɓe na gaba. Bisa wani tsari na Appeal da ke tallafin rayuwar mutane a Kano, to shirin da ya zama wani tsani da matattakala duk wanda ya taka tare da danginsa suke cewa dan Allah a gaya maka sun hau layinka a zaɓe, duk inda ka nuna nan ne gabas. Wato ba shakka tsarin Appeal tallafi ne daga Bankin Duniya wanda Allah ya nufi Malam Hassan da zama jagora, wanda ya zuwa yanzu a iya cewa laya ta kyawun rufi, domin duk jihohin da ake gabatar da irin wancan tallafi na Appeal da Kano ake kwatance na fita kunya. Don Malam Hassan kasantosa bayan ilimin boko ya hada da na allo, hakan ta sa baya tukin tsaye a cikin wancan tsari ko yin ɗauki ɗaiɗai yadda aka ce a aikin haka al'amarin ke kasancewa. Hakan ta sa zaman da ɓaro ya ragu, mata da matasa aka bar yawon ragaita, rayuwa ta samu lillimin li'imar nishaɗi, inda ake buɗe wuraren gurasa mai armashi da wajen noman tumatir har da wajen casar shinkafa, shirye-shirye iri-iri domin taimakon al'umma. A garin Baba Ganduje, wato garin Ganduje da ke yankin karamar hukumar Dawakin Tofa, an ci gajiyar buɗe wajen casar shinkafa, ga kayan aiki ga jari kyauta daga tsarin Appeal ta Malam Hassan. Haka ma mata masu ɗimbin yawa an buɗe musu wajen noman tumatir, inda a yanzu biki ko suna ba sauran caragi ko kwasar adashin kaɓakin tsiya da mai gida sanadin Appeal, sawa ba ta samu ba sauran lancika lancika da ina ka saka ina ka aje. Bari ku je yadda abin yake kasancewa.
Muna ɗaya daga cikin masu cin gajiyar wannan aiki.
Kafin a buɗe wannan guri, ya rayuwar ki take wajen sana'a? Kina sana'a?
Gaskiya sana'a dai tana bi a hankali. Tunda dai sai an abin nan tukunna wannan sana'a.
Amma yanzu da aka samar da wannan, ya rayuwar ki take?
Gaskiya alhamdulillahi. Mun gode Allah.
Yanzu baki da sauran matsala?
Gaskiya ba sauran matsala, mun gode wa Allah, mun gode ma wannan gwamnati ta kawo mana wannan tallafi, da mu da mazajenmu duk mun gode mata. Allah ya ƙara jagora.
Aƙalla kun kai ku mata nawa masu cin gajiya wannan?
Gaskiya aƙalla mu mata 50 ne.
Kuke amfana?
Muke amfana da wannan.
Yanzu ko biki ko suna ba sauran matsala?
Gaskiya babu sauran matsala.
Sunana Sunusi Adamu.
Wannan gurin shinkafa wa ya samar da shi?
Wannan wurin shinkafa an samar da shi ne ƙarƙashin program na Appeal na Youth and Women wanda aka yi na jihar Kano.
Shi Appeal Project shi ya samar da wannan tsari?
Eh, shi ya samar da wannan tsari, komai da komai. An kawo mana abubuwa da yawa wanda suke a cikin wannan wuri da aka zuba mana, suna da ɗan dama don za su kai kusan guda 10 da aka zuba mana cikin wannan wuri da muke wannan sana'a.
Kamar me da me?
Eh, an kawo mana inji mai sussukawa kuma ya bushe kuma ya zazzage ƙaramar tsakuwa. Sannan kuma an kawo mana distona wanda zai zazzage manya-manyan da kuma sauran ƙananan da suka rage. Sannan an kawo mana wheel scale shi ma da kuma injin nan na ɗinke buhu da kuma buhuna, su ma duk an yi su wanda za mu zuba shinkafar mu, mu yi packaging mu kai ta kasuwa. Sannan kuma an kawo mana inji na wuta wanda yake haɗe da coil ɗinsa da kuma wannan shinkafa fried rice. An kawo mana buhuna da dama, suna nan a cikin store, muna yi ba kaɗan kaɗan muna aikatawa.
Ita wannan shinkafa sun ba ku jarinta ne ko ku sai dai ku je ku siyo a kasuwa ku zo ku sarrafa ta?
A'a, su suka siyo mana da kansu. An haɗa mu da service provider, shi ya kawo mana wannan shinkafa har nan. Eh.
To kuɗi kuka ba da aka muku ko duk kyauta wannan tsari yake?
A wannan tsarin gabaki ɗayansa kyauta ne.
Iye, aiki da gaskiya Dakta Hassan, an gaida kai mazan fama. Duk ɗaukacin manoma na Kano sai godiya suke yi ma.